Miga ta danne maga. Bismillahir Rahmanir Rahim. Da yake maƙiyanmu zaunawa suke yi su yi karatun yanayi, su tsara manufofi, su kawwana manhajoji, wato methodology da za su cimma manufofinsu, su yi plan, su dinga ɗaukar plan cibi bayan cibi, lokaci bayan lokaci, suna zartar da shi. Wanda mu kuma al'umman musulmi wannan a wannan zamanin daga shekara 300 zuwa yanzu shine abin da ya yi karanci a cikin duniyar musulunci, wato zaunawa a yi in-depth research game da events da kuma yanayi da ke faruwa na bangarori daban-daban. Sai zama a kullum maƙiyanmu suna shan matanmu ne. Mun fi jin daɗin kallon abubuwa sama-sama ta hanyar amfani da motsi irin na emotion, wanda zai sa mu ji farin ciki nan take ko kuma damuwa nan take, shikenan abin ya wuce. Wannan ya sa duk abin da ya sauka a cikin duniyar musulunci, to ba shi lokaci, ko na alheri ko na sharri, haka za su bar shi ya wuce ba tare da an ɗebi darussan da ke cikin shi domin a gyara gaba ba. Shi yasa a kullum maimaita kusakurai ake yi a duniyar musulunci. Wannan ya janyo hatta shi kanshi addinin ta sama-sama ake. Akwai matsala ne? Hatta shi kanshi addinin ta sama-sama, ta sama-sama musulmai suke addini, a tadayyunul qishri da kuma a tadayyunul sathahi, wato addini sama-sama. To wannan dalilin ne yasa mu tun shekara ɗaya da ta wuce muka kirkiro karatun Miga ta Danne Maga, domin mu dinga lalaben why na events, mu dinga lalaben why na yanayin da ke faruwa, ba wai kawai how ba, wato mu dinga lalaben menene yasa, ba kawai yaya abu ya kasance ba. Na ɓanna lokaci ina mukaddima. Abin da nake son ce yana shine wannan karatun mun yi tunanin yin shi ne hasatan domin yin nazari a cikin manufofin ƙasar Iran, Jamhuriyar Musulunci Iran, da kuma Amurka da haramtacciyar ƙasar Isra'ila a cikin wannan yaƙin da ke faruwa a yammacin Asiya, da kuma manhajin da kowannen su ke bi, wato hanyar da kowane salo da take da hanyar da kowane su ke bi wajen ganin ya cimma wannan manufofin nashi a cikin wannan yaƙin, wanda murhu ne ɗaya daga cikin murahun da ake son ko kuma da aka ɗora ma za mu ce tukunyar yaƙin duniya na uku a saman su. Don haka wannan karatu ne zai tafi a cikin lalaben manufofin waɗannan ƙasashen guda uku da kuma yiwuwa haƙaƙar da manufofin ta hanyar da su suka bi wajen cimma manufofin. Da farko za mu fara da cewa, kamar yadda muka ambata a baya, taswira wato map ɗin yammacin Asiya, Middle East, da map ɗin duniya yammatawa da sahayunawa, Isra'ilawa kenan, suke son su sauya. Suna son kawo sabuwar oda ta duniya su mai gurbin tsohuwar oda. To shi kuma san canza taswira na region ko na duniya ko na ƙasa ba a taɓa yin shi ba ba tare da gwabzawa ba. Dole in za a canza taswira sai an yi yaƙi, saboda abin zai taɓa geografiya, zai taɓa siyasa, zai taɓa tattalin arziki, zai taɓa al'adu da saƙafu, zai taɓa ɗabi'u, zai taɓa addini, zai taɓa ma lafiya ta jiki da kuma lafiya ta ƙwaƙwalwa kai tsaye. Don haka ba lallai ne dole ma in zai faru sai an buga. To kuma a wajen bugawan nan, a nan ne manufofi ke haƙaƙuwa, kuma a ƙarƙashin manufofin ne ake zaɓa hanyoyin da za a yi wajen haƙaƙar da manufofin. Yanzu misali, ya rikicin da ke faruwa a yammacin Asiya, Middle East, giwaye guda huɗu ne ke kokuwar canja taswira. Daga cikinsu akwai ƙasar Turkiyya, tana son ta dawo da Neo Ottoman Empire. Akwai Saudi Arabia, tana son ta ci gaba da kawwana ƙarfinta da nufuzinta da take da shi a yankin ƙasashen Larabawan Gulf da ma wuce har ma gabansu, har ma gabashin Afirka. Akwai Isra'ila, tana son tun daga gabashin Afirka da inda take yanzu, da Syria da Jordan da Lebanon da sauran ƙasashen nan, wato tun daga tekun Bahar Maliya, Black Sea, har ya zuwa tekun Arabia, ya zamo dukkan wannan yankin nata ne, ita ke da nufuzi, babu mai cewa uffan a ciki a duk duniya sai ita, domin ta bayyana a matsayin sabuwar power ta duniya wadda za ta danne tsoffin powers, ya zama ita za a yi mabiyayya a wannan karni na 21. Ita kuma Isra'ila ɗin za ta yi haka ne bisa wakilci, wakilcin ɓoyayyen ƙarfi na gamayyar Epstein, wato deep state da ma deep state within deeper within deep state, ad-dawlatul amiqa fi ad-dawlatul amiqa, wato gamayyar taron Club ɗin da su ne suka tsara, suka shata, kuma suke mulkar duniya fiye da shekara 500 ta hanyar raba tattalin arzikin duniya da raba mulkin duniya da raba ikon duniya da raba komai da ya shafi duniya a mustawar geopolitics da mustawar yanki da mustawar ƙasa, ba tare da sun bayyana da kansu ba, sai su sa wakilci. To ita wakiliya ce ɗaya daga cikin wakilan da suke raba, ita kaɗai bace, amma sun zaɓi su ban mata yammacin Asiya a matsayin wakiliyarsu, ita kuma ta cimma manufarta ta ƙarƙashin wakilcin da take yi. Na uku kenan. Ta huɗu ita ce Jamhuriyar Musulunci ta Iran da Allah ya tayar a lokacin da duk raunanan yankin sun ɗebe ƙauna daga samun ‘yanci, sun ɗebe ƙauna daga samun adalci, addininsu da al'adunsu suna barazanar gushewa, sai Allah ya tada Ayatullahi Ruhullah Al-Khumaini, inda talakawa suka dafa mashi, ya zama suka kawar da gwamnatin shahin shahanci wadda ta shekarar 2500. Imam Khomeini ya kawar da ita, ya kawo wani abu da ya daidai da addinin al'ummar da kuma ɗabi'unsu da halayyarsu, shine gwamnatin musulunci ƙarƙashin tafiyar Alƙur'ani. To waɗannan guda huɗu su ne wannan faɗan, su ne a cikin wannan faɗan kowane ɗaya yana buri, yana son ya haƙaƙar da tashi manufa, amma hanyoyin da kowa ke bi wajen haƙaƙar da manufar sai zama sun bambanta. Bari mu fara da manufar Amurka a cikin wannan yaƙi. Babban manufar ƙasar Amurka a cikin wannan yaƙin shi ne musamman wannan harin da aka dawo yanzu ana yi tsakanin Isra'ila da Amurka da Iran, wannan farmakin da suka yi suka sharantar da muna da Ayatollah Sayyid Ali Khamenei da sauran shahidai. Babban manufar su a ƙasar Amurka, idan muka kalle ta a matsayinta na MAGA, ba NIGA ba, da yake camp biyu ne a can Amurka ɗin. Camp uku ne, amma yanzu camp biyu ne ke mulki. Ba regime change ne awaliyat, wato ba sauya hukuma ne babbar damuwarsu a Venezuela da Cuba da Nicaragua da Koriya ta Arewa da Russia ba. Ba sauya yanayin yadda gwamnatocin wannan yankin ya dame su ba. A'a, saranda ƙasashen ya zama sun durƙusa da gwiwoyinsu a gaban Amurka, ta yadda mansu da gold ɗinsu da duk ma'adanansu da dukiyar ƙasa ya zama sai yadda Amurka ta so za ta yi da shi. Irin yadda take ma Najeriya da sauran ƙasashe. Wannan ita ce.